A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa ba'd, 'yan uwa masu kallon mu da kuma saurare. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A gurguje, kai tsaye kuna tare da ni Yahaya Sahabi Asankawi, mamallakin cibiyar Asankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, wacce take harhaɗa muku magunguna daban-daban na gargajiya, tun daga kan maganin basir, sanyi, typhoid, malaria, shawara, ciwon ulcer, HIV and AIDS, matsalar hawan jini da kuma magunguna na ƙarfin maza. A ɗaya ɓangaren kuma akwai sabulu da muke haɗawa wanda yana da matuƙar amfani sosai a ɓangaren maza da kuma mata, musamman abin da ya shafi ɓangaren lalacewar harkokin kasuwa, abin da ya shafi wato matsalar wato kore shaidani daga jikin mutum, abin da ya shafi wato matsalar rashin wato farin jini a tsakanin abokanan mu'amala ko kuma harkar kasuwa ko 'yan mata da samari. Duka wannan sabulun yana da matuƙar amfani sosai, yana da tasiri, musamman idan ya zama mutum yana fama da cuta majahuliya wacce an rasa makamar cutar. Za a je asibiti a yi awo, babu komai, idan an dawo gida matsala ta dawo. To haka wannan sabulun yana da matuƙar tasiri sosai. Muna nan a cikin garin Kano a bayan jami'ar Northwest, kuma muna tura sakonninmu a ko'ina a faɗin Najeriya har ma da ƙasashen waje. Matuƙar alaƙa ta ƙulla a tsakaninmu, muna da kuma ka ba mu full address, muna da agent wanda za mu iya bawa saƙonka ya kawo ma har ƙasar da kake ko kuma garin da kake, insha Allah. Nambar waya da za ku iya tuntuɓar mu domin ƙulluwar alaƙa a tsakaninmu ko kuma neman fassarar wani mafarki da kuke so a fassara muku ita ce 070 666 77916. Za ku ga gata nan a jikin screen, kuma ita ce nambar wayan da za ku iya tuntuɓar mu ta hanyar WhatsApp, musamman 'yan uwa da suke a ƙasashen waje, ko kuma wato ta hanyar direct kira, musamman 'yan uwana da suke a ƙasar mu ta Najeriya. To alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suke gani, kai tsaye yau za mu yi fassara ne akan abin da ya shafi wato fassarar wato mafarkin wanda ya yi mafarki yana yin sadaka na kuɗi ko kuma ya karɓi kuɗi wato a cikin baccinsa. Mafarkin sadakar kuɗi, ka yi sadakar kuɗi ko kuma an baka sadakar kuɗi ka karɓa. To menene abin da wannan mafarkin wato yake magana a kansa? Kamar yadda 'yan uwa suka sani, a kowanne ilimi ana bayar da shi ne gwargwadon abin da aka karɓo daga gurin ma'abota wannan ilimin. Har kullum muna faɗa, abin da muke yi ba wai da ka muke yi ba. Ilimin nan muna nakalto shi ne a ƙarƙashin fahimta da kuma abin da malamai suka tabbatar. Kamar yadda muka faɗa, majority idan 'yan uwa suna bibiyar mu za su ga fassarar mafarkin da muke yi muna yi ne a ƙarƙashin fassarar bijiman malamai guda biyu, Malam Ibnu Sirin da kuma Abdul Gani Annabulsi. Majority mun fi wato amfani da wato fassarar mafarkinsu. Malam Ibnu Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki wato yana fitar da wato sadaka na dukiya, yana raba wa al'umma mabukata ko kuma wato talakawa, yana raba musu wato dukiya, yana raba musu kuɗi, to wannan mafarkin wato yana ishara akan wato Allah subhanahu wata'ala zai sama masa nutsuwa da kuma kwanciyar hankali a rayuwarsa. Wala Allah yana cikin wani tashin hankali, wata musiba ko wani irin yanayi na rayuwa, to sai kuma mutum ya yi mafarki yana raba wa mutane kuɗi, yana raba wa mutane mabukata wannan kuɗin, talakawa, yana raba musu wannan kuɗin, to ishara ce ta saukar nutsuwa da kuma kwanciyar hankali wato a tare da shi. Saboda ya ce idan mutum ya yi mafarki yana raba dukiya, yana raba kuɗi, ishara ce ta cewa wato Allah zai ɗauke masa wata musiba da bala'i, Allah subhanahu wata'ala zai fitar da shi daga cikin kunci da damuwa, ko da wato zai saka shi a cikin yanayi na farin ciki da kuma wato jin daɗi. To amma idan mutum ya ga wato yana karɓa, wannan bayarwa kake, kai kake bayarwa, eh, kai kake bayarwa, hukuncin bayarwa ne wannan. To karɓa kuma fa, idan mutum ya yi mafarki wato yana karɓan sadaka na abin da ya shafi wato kuɗi a hanya ko kuma a wani gida ko a wani guri, to hakan yana ishara akan wato zai samu wato dukiya, alkhairi mai tarin yawa ba tare da ya sha wahala ba. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi wato fassarar mafarkin wato karɓar sadaka ko kuma ba da sadaka a cikin bacci. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri, alfarmar majinginar mu, mafakar mu, matserar mu, abin gadarar mu, shugaban mu, jagaban mu, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Kuma ƴan uwa, kamar yadda kuka sani, za ku iya bibiyar mu ta hanyar wato a YouTube channel ɗinmu mai suna Asankawi TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, za ku samu shirin mu da yawa.
Waɗanda muke ɗorawa karatuttuka na abin da ya shafi wato fa'idoji na magungunan gargajiya da kuma harkoki, har ma da raddi wa waɗanda suke ƙoƙarin wato tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ta hanyar wato Facebook kuke kallon wannan bidiyo, to muna roƙonku da ku yi mana share, sannan ku yi following ɗinmu domin haɗuwa gaba ɗaya a amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Assankawi TV.